Da izar kowa. Sallama a gare ki nake ya Fatima diyar mahaifi. Fatima ta Zahara Batula mai cikakken sarki, mai kyan sufa da kyawun sura wacce ta fita bulki, dan ta yi kama da mahaifinta Fatima yar baiwa. Dole in jinjina in buga tambura ga yar masu girma, yar na Khadija da manzon Allah da Annabi Ibrahima. Mai girma, yar mai girma, sannu uwa a kuma masu girma. Ku ja da asanni da tambura ni in gaida yar annabawa. Ya Fatima bintu Rasulullahi ke ce madafa. Ya sirrin gidan annabta mai kan nutsuwa da siffa. Ya karima abin girmamawa ke ce babbar rumfa. Kowa ya shige ki tsoro wata shako lahira gun tsayawa. Ya uwar gida ta Aliyu sadauki jinin sadaukai, mai karya runduna ta arna ko sun kai su dubu kan dawakai. A kwana fada, a tashi fada da arna diyan awakai. Wannan sai Aliyu na Fatima dolan kafirawa. Makasudin waƙar mutane sun mun korafi na duba wai suna ta cewa ni wa Aliyu ban yi wa uwar gida ba. Sai na ce da su batu na Fatima ba da gaggawa ba, da sirri ce ta ma'aikin Allah Fatima ‘yar baiwa. Kusan a duk ƙabilu na duniya ba kamar Larabawa, a Larabawan fama babu irin su su Qurayshawa, a kafa Qurayshin fama babu irin su su Hashimawa, a Hashimawan fama babu irin gidan annabawa. Ya sirrin gidan da a duniya babu gida irin shi, ya masu tabbas ko a lahira idan an tashi, ya tsarkakakku abin tsarkakewa masu tsarki da ƙamshi, duniya da kiyama babu irin ku ‘ya'yan baiwa. Ya Ummul Hasan da Husaini ya uwa ta sharifai, duk maƙi rai kiyama mala'iku za su siffai. Duk masoyi ki kotun tutar ƙaunar ki Fatima ‘yar baiwa. Na na Fatima zauna lafiya uwa ta sharifai. Babar Hassan da Husaini ke miki gaidawa. Na na Fatima huta da lafiya uwa ta sharifai. Babar Hassan da Husaini ke miki gaidawa. Shagaman ka huta daidai ɗan ma turken giwa. Furtumin zaki tarwata mata ka bi su musu arwa. Daga za ku tattauna da waƙe maƙiyansa sa suke a can shi. Hausarsa ba daidai take ba lafiya sauƙi shi. Shakkar gwani na ake. Shi ɗan bula da sitati ya manta ruwa ta masa ta mutu an musu daga. Ya manta a haɗe da a san Shehu ya ɓarke daga. Har wasu suna ce ruwansa bai isa zarfi ba. Lafiya. A sau gwani a bar riƙe gwani kun san gwani a hannu baya suna. Shakkar gwani na suke kai mai da bakon gari ɗan turna. Har wasu su gane cewa ba fifi ruwansa bai isa tsarki ba. Lafiya ta ɗauke shi. Girgin dari gagara cin kura, kwikwiyon kare ya zai yi da shi ɗan Shehu sai ikon Allah. Giwa kin fice mai tarko, wane mutum sai ikon Allah. Dan Shehu mai hagun mai dama, Bataliyar zikirin Allah da shewa.
Abdul Jabbari.
Gidan ku cibiyar addini ce, cibiyar sanin girman Allah da shewa.
Abdul Jabbari.
Kwansi da Abdul Qadir kwanci Shehu na Usman dan ƙasar sun haji kwana sallah da shewa.
Abdul Jabbari.
Wannan yaran zawarance ne saninsa sai ‘'ya'yan bazalla da shewa.
Abdul Jabbari.
Wannan yaran zawarance ne saninsa sai ‘'ya'yan bazalla da shewa.
Abdul Jabbari.
In doka tamburan gawwasul a'azam in gaida goga mai aikin Allah.
Abdul Jabbari.
Shafa tambarin gausul a'azam in gaida goga mai aikin Allah.
Abdul Jabbari.
Hasikan ƙasa inuwar kana wa ulama gatan duniya da shewa.
Abdul Jabbari.
In kayi ta ka kayi ta manya sai mai halin mazan jiya da shewa.
Abdul Jabbari.
Riƙa a sakar maka jahili dogaranka Allah da gaskiya da shewa.
Abdul Jabbari.
Shi zaki ya tare mishigi nai dole a yi cak a ja a tsaya da shewa.
Abdul Jabbari.
Mashi maganin mangawa hujja maganin mai jayayya da shewa.
Abdul Jabbari.
Ga kwalkwali adam mazaje ba a saka tseren jayayya da shewa.
Abdul Jabbari.
Kai shafa tambarin gausul a'azam gaida goga mai aikin Allah da shewa.
Abdul Jabbari.
Doka tamburan gausul a'azam gaida goga mai aikin Allah da shewa.
Abdul Jabbari.
Ai ƙaryar wuri kan kwanariya in ya sauka ƙasa ya zama nama.
Abdul Jabbari.
Na tuna a tsamiyar da la'ilu inda jemagu suka yi gardama da shehu.
Abdul Jabbari.
Da shehu ya zara kan sankali sai ga gemu a ɗaki ba sallama.
Abdul Jabbari.
Ga haramtaki makama zafi cikan muku da Maryam.
Abdul Jabbari.
Girki taunar masu haƙori ne wa wulu kai masa gardama.
Abdul Jabbari.
Na bara sita na bahani na ɗan kura Alhaji Ibrahima.
Abdul Jabbari.
Ka tare gabas, ka tare kudu, ka tare arewa da yamma.
Abdul Jabbari.
Doka tambarin gausul a'azam in kai da goga mai aikin Allah.
Abdul Jabbari.
Shafan tamburan gausul a'azam in kai da goga mai aikin Allah.
Abdul Jabbari.
Baban Maroko, baban Ghana, baban Algeria.
Abdul Jabbari.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana. To.
Salamu alaikum. Malam Muhammad Sabon Titi, cikin yardar Allah, albarkacin wannan al'amari da ake yi, na baka sirrin asirari guda 30. Zan haɗa da riga za a zan kawo gida da izinin Allah. Wancan 50 ɗin kuma na cika na bashi.
Kamar yadda aka gani ɗan uwa bai fara harshe ba, sai kuma ɗan
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sai ta gaba ita kuma girmamawa ce ga Sayyida Zinatuddin Sayyida Baba, ita ma babban dalilin Za a gabatar da wannan girmamawa ta kasance ne Allah ya ba mu.
Allah ya ƙara sura. Allah ya ƙara sura.
Saura Kuma wata ita ce ta Maulana Amirul Wa'izina.
Allah ya saka da alheri.
Wannan girmamawa mun kiraye ta da Muhyiddin. Ba sai mun yi kowane jawabi ba. Kowa dai ya tabbatar cewa Maulana shi ne Muhyiddin a wannan zamani. Ya Allah ya uwa a ɗan yi gefe a yi a ɗan yi kasa don kowa ya ke ganin abin da ake yi. Saboda haka akwai Alhaji Ɗanladi Mai Zare shi ne zai gabatar da wannan girmamawa na Maulana Amirul Wa'izina na suna Muhyiddin.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Yanzu Maulana zai samu guri na a zauna. Akwai babban kasida da Malam Nafsu Zakiya.
Allahu Akbar.
Na'am. Na'am. Abu na gaba.
Za a yi.
Allah ya ƙara lafiya.
Inganta lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma abuwa na da program saboda an ja lokaci. Yin fitar lokaci ya ja inda wani abu za ku yi jawabi ku kaddamar a yi addu'a. Jama'a da yawon ku baki ɗaya nake a miƙa godiya ta musamman ga waɗannan matasa bisa irin wannan ƙauna da kishi da haɗuwa da suke gwadawa. Wannan abu da suke yi sun kasance duk shekara suke a unguwarsu. Na bana sai suka zo neman izini na kamar da suka saba duk shekara. To sai zama daidai lokacin an kusa haɗa wannan aiki. To saka sai na roƙe su cewa su alfarmar a haɗe wani abu da suke yi a unguwarsu a yi a nan. Sai zama yin sa shi ne buɗe wannan zaure ko farfajiya mai suna Darul Arqam.
Abdulhamid. Abdulhamid. Abdulhamid.
Domin a samu jama'a su san wannan guri su yi masa addu'a.
Abdulhamid. Abdulhamid.
Na gina wannan farfajiya da niyyar kwaikwayo ma'aikin Allah.
Tripod. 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 Tripod.
Irin asaru manya waɗanda ya kamata a musulunci a wanzar da ambatansu a farko Darul Arqam. Jama'a, Darul Arqam. Ko Ka'aba sai dai saboda daɗewar shekaru. Amma Darul Arqam ya girma ta Ka'aba a musulunci. Domin sanda ake musulunci a Darul Arqam a Ka'aba shirka ake. Ba maganan Madina dama, ba su da labarin Annabi gaba ɗaya. Duk san wanda aka raba, duk malmalar da aka tuka, to a wannan gida na Arqam ibn Abil Arqam waje ne babba a musulunci. Shi ne ya ba da wannan shigiba a saman gidansa da Benin kamar nan yadda yake ɗaki guda da farfajiya. To duk abin da aka yi na musulunci har hijirar ma'aiki ba wanda ba a nan a ɗakin Darul Arqam aka yi shi. Kafirai suna Darun Nadwa, annabi yana Darul Arqam. Har abu ya ci tura aka tafi Habasha, kuma ya zama abu ya daɗa kafiri ma'aiki da kansa ya bar musu garin ya koma Madina alaihi salatu wassalam. To girman gun ya sa na ga kwaikwayi wannan sunna ta ma'aiki nan zai zama shine gun da za mu ci gaba da insha Allah zama da tattauna al'amura na ɗaukaka kalmar la ilaha illallah.
Sirrin kuma a Darul Arqam shi muke son Allah ya kawo. Irin sirrin da ya ajiye a can ya kawo. Duk duniyar nan daga Darul Arqam aka haska ta. Madinan daga Darul Arqam aka ciyo ta. Dama Maka uwa uba. Ita sai da aka ci Madinan ma aka koma da aka ci ta daga baya. Darul Arqam shine gida na farko da ya mika ma'aiki kansa. To amma li shay'in ma ba kwa jin sunansa sosai. Kun san yanzu ni na ta kwakule kwakule. Ko na karatu da na gano game da gidan. Da yasa sunansa ya kas ba a fiye jinsa. Yanzu gashi na yunkura na ɗago ta fuskar sashi. Kuma za mu yi rubutu da fitila rubutu mai lantarki. Za a rubuta Darul Arqam. Insha Allah ta'ala. Sirrin da ka ajiye a cikin wannan gida ya Ubangiji, muna roƙon dube mu da idan rahama ka san mana wani abu daga ciki a wannan gida da muka sa masa suna don neman albarkar wancan gida. Saboda girmama aiki sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan matasa na roƙe su suka yi wannan alfarma, wannan abu da aka yi shiga rigar su ne, abin su ne da suke yi, kuma tuntuni da tuntuni sun yi taron su, lokacin su ya wuce da tuni. To kuma na ta ja musu saboda aiki bai haɗu ba, an sa rana corona ta zo. To legu ya zo tabarma. To alhamdulillah gashi ana kwana na tashi yau Allah ya fara nuna mana ganin bayan wannan annoba, Allah ya nuna mana yayi wacce. Saboda lokaci ina ga ku takaita program ɗin nan naku wani lokacin da lakum fin nahari sab'an dawila. To wannan ne.
Alhamdulillah, kamar yadda malam ya faɗa, wannan ƙungiya ta Rijalul Khidma, muna godiya ga malam, Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Domin a shekarar 2010, ba za mu manta ba, a wannan shekara ne muka fara gabatar da ko kuma muka kafa wannan ƙungiya. Asali asalan ba kafa ta matsayin ƙungiya ba, mun yi lura da abubuwan da suke faruwa a masallaci na rashin abin alwala da butoci da shauransu. To sai muka samu lokacin da baki ɗaya yawancin ba na jin da akwai wanda ya gama sakandare. To amma a lokacin muka haɗu mai 10 da 20 muka haɗu, ina ci bai fi 300 ba ko 500, muka sai tabar wannan butoci, muka je ma'ahad, muka yi sallama da malam, muka ce ga abin da muka gabatar. To a wannan lokaci malam ya karɓe mu hannu biyu, kamar yadda aka sani dama halin malam ne kan takrimi, kuma dukkanin abin da ka ba malam duk ƙanƙantarsa sai ya zama to cewa kamar ka ba shi da wannan abin ya zama to haka yake. To wannan abin ya gabatar sai ya zama to cewa malam ya sa mana wannan suna na Rijalul Khidma. To magana ta gaskiya, a wannan lokaci da ba ƙungiya bace ba, to amma wannan kawai sai malam ya kira mana wannan suna, mun zo masallaci nan, mun zo kawo mai wannan kaya, sai ce na muku suna Rijalul Khidma a wannan shekara ta 2010. Allah ya karɓi wannan suna, alhamdulillah. Tun daga wannan lokaci muke gabatar da wannan hidima kuma har zuwa wannan shekara ta 2020, aka lissafa shekara 10 kenan. Amfanin wannan tarihi shine za mu gabatar da kalandar mu ta cika shekara 10, wata yanzu da yawon ƙungiya ga baki ɗaya zan gabatar da ita ga Maulana Amirul Wa'izina domin ya sanya mata albarka, sannan kuma za a raba mahalarta. Ɗan uwa, muna ƙara godiya ga malam, ya riƙe mu a matsayin ƴaƴa, tarbiyya ga baki ɗaya. Gashi alhamdulillah tarbiyyarsa daga wannan lokaci zuwa yanzu, daga cikinmu da akwai wanda ya zama dakta, saboda kuma tashji'i da kullum yake mana kan cewa a tsaya a tarbar wannan harka ta ilimi. Waɗansu kuma sun gama digiri, waɗansu sun yi diploma, waɗansu da shaf da damansu, alhamdulillah. Sannan kuma waɗansu suna gabatar da kasuwanci da shawara. To duk tarbiyya ce ta malam. Malam ‘ya'ya ne a wajen malam, za ka ba abin da mace malam sai godiya. Gashi kuma waɗansu alhamdulillah an fara samun waɗansu sun yi aure, waɗansu gashi har da ‘ya'ya a cikin muna godiya. A taƙaice dai saboda babu lokaci, babu malam a tsaye ba, muna gabatar da wannan kalanda ta cikin shekara 10 ga malam.
Allah ta'ala ya ƙara fatahi da ya ƙara albarka, ya sa a diwanin hasana, kar Allah ya gajiyar da ku. Allah ta Allah ya dace da ku baki. To, magana ce?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Nemi izinin cewa da Allah kowa ya zauna.
Yan uwa, a yi ladabi a gaban Amirul Wa'izina saboda za a gabatar da muhimmin abu daga kwamitin social media. Yan social media a dunkule waje ɗaya, kada a yi cunkoso kamar yadda aka yi na yanzu, saboda mutane suna son su ga abin da aka ba wa malam da idonsu, ba wai a ba su labari ba. Don haka
Addu'a ta musamman.
Wannan yayi haske.
Godiya ta musamman.
Yayi haske.
Malam Kabiru
Eh wallahi. Da za a samu wani dan karkatar da wani wai.
tsayayye ne, mai tsayayyar zuciya. Ba wata munasaba ta alkhairi a matsayinsa na mai ƙaramin ƙarfi, amma sai ka ga yi bishara da masu babban ƙarfi har ma ya zarce. Wasu abubuwan ma ni zai yi ban sani ba, sai a hira daga baya da ji an ce ai Kabiru Abubakar ya yi kaza, ya yi abin alkhairi. Zuciya ne ta sanya ga ya taimaka wa waninsa. Haka wannan abu ne ba ƙaramin abin sha'awa ba. Allah ya ƙara masa kariya. Kuma gashi ya kawo nusa yanzu dai da yawa ban san nawa bace.
Eh, da Allah muji za mu dan abin nan. Dan kula mun da nan.
Kuma na ji ce ragewa ya fara ya fara ragewa ne da ce to Allah ya karɓa.
Da Allah mama ta ɗaukan mun wasu.
Kuma Allah ya malam Kabiru ya sa ka wannan.
A, a nan.
Saboda jama'a, wannan littafin na waƙafa, wannan littafin in ba ku manta ba, tun daga fitowarsa tauhidi ya samu yanci a ƙasa. Kun tuna da irin rintsin da aka shiga a tauhidi, kuna tunawa ana jin wannan motsi, akwai wannan motsi wallahi ga abin da ya tsaye
Mutane ne wallahi Wancan ba
haka ba karamar bindiga ba ce wannan kai igwaci kai ni zahiri a fagen tauhidi. Haka wannan abu da kake na ƙoƙari, Allah ya sa dawoyin a kuma a samu a karanta shi saboda ya ƙunshi al'amura da malam magaji gashi Imam Kabiru ce fara Allah ya saka da alkhairi.
Hannunka yana La ilaha illallah.
To, a 'yan social media shi su ma sun yi nasu shirin, su za mu saurare su don ga nasu abin da suka zo da shi.
No, ina.
Akwai a wajen social media suka shirya domin
Ina mara da zuwa Allah baka lada. To,
kamar yadda Maulana aka yi mana izini wajen gabatar da wannan award, don Allah muna roƙon 'yan uwa su ba wa 'yan uwa na baya waje su durƙusa saboda su gani. Iya 'yan midiya kawai ake so a gani a bayan malam, wanda ba ɗan midiya ba don Allah ya zauna saboda waɗanda suke so su gani da idon su gani. A yi ladabi don Allah.
Allah nan a zauna, nan a zauna, a zauna nan.
To a wannan dai kamar yadda aka sani shine ba tare da tsawaita lokaci ba ko zance ba, a wanda 'yan midiya suka shirya sun laluba sun laluba sun rasa me za su bayar ga award. Mutumin da Allah ya karrama shi a matsayin sarkin gida, sarkin kogo, sarkin wa'azi da masu wa'azin, sarkin komai ma,
Komai duk duniya.
sannan magauta ma da kansu sukan zo su bashi award na sahibu takhalid.
Ƙwarai da gaske.
To ina ga masoya kuma, a matsayin mu na 'ya'yan malam muke ƙoƙarin karrama malam da wannan abu, shine abin da yake na rariyar da aka saka na tace hadisai na ƙarya daga na gaskiya.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Alhamdulillah. Na'am.
Duk wani abu da za a yi a kalla a ji daɗi, wallahi duk duniya ni dai ban ga abin da ya kai wannan.
Na'am.
Malam ya sha gaya mana ɗalibai su sha wahala da suka sha a hannun magauta ba, aka juya al'amura.
Nan da mana. Na'am.
Da a ce tun farko an samu waɗanda za su nuna wa al'ummar manzon Allah muhimmancin waɗannan hadisan na gaskiya, sun nuna rashin muhimmancin waɗannan hadisan na ƙarya, da ba a kashe Sayyidina Ali ba, da ba a ba Sayyidina Alhassan guba ba, da ba a yi wa Sayyidina Hussein waɗannan abubuwan da aka yi ba. Ba tunan duk gaba ɗaya duk duniya kan ma haɗe yake. To wannan aikin da Amirul Wa'izi na ɗauko, muke addu'a Allah ya ji kan Amirul Jami'a. Allah ya ji kan baba. Allah ya ƙara musu karaman lafiya. Zai kirawo mai girma ciyaman da izinin Amirul Wa'izina, Malam Jamilu Abubakar Wahada, zai mika wannan award ɗin. Baya kuma zan kira wa yadda za su Illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha
masha
Sai abu na gaba shine sai abu na gaba zan kirawo Malam Ukasha wanda zai mika certificate a hannun Malam Ukasha Awwal Makwarari, wanda aka fi sani da Ukasha Makwarari Alƙadiri, zai mika wannan certificate din shi da ɗan uwansa Malam Yahaya Makwarari ga Amirul Wa'izina. La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai abu na gaba shine akwai sarƙar gwal da aka tanada domin karrama Maulana ga wannan al'amura, shine wanda zan kirawo Malam Kabiru Abubakar Ƙofar Wambai, Kabiru Aljabbari, zai rataye wannan sarƙa a wuyan Maulana, amma idan an mana izini.
In dai gwal ne na sosai.
Haka ake cewa ne.
Ƙara lafiya. Zama gatanka.
Wala ila
يا حبذا والله يا حبذا العيب، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, wannan shine abubuwa guda uku da 'yan social media suka nemi izinin Amirul Wa'izina.
لا إله إلا الله، لا إله.
Zazzauna hannunka ba musa ba. Da karanta Allah.
Masha Allah.
Sawa Malaysia.
Dama nan ka fi ƙarfi satan mutane.